Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi sauraron ka. Kai kuma kana son ta ka rasa yadda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Namiji saurayi, in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah budurwar nan taka son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, amma kuma sai ya zama ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ka janyo hankalinta kanka, saboda ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, saboda ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin in dai ka yi wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to budurwar nan taka za ta so ka fiye da kowane namiji in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi domin ka mallaki budurwarka, to na farko za ka tanadi farar takarda, za ka tanadi tawada. Sannan kuma sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka samo itace na lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, yauwa, da ka ciro shi kawai kana dawowa gida sai ka feƙe shi yana ɗanyensa ya zama alƙalami. Idan ka feƙe shi ya zama alƙalami, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka yi a cikin farar takarda.
Za ka ga tsakiyan hatimin nan za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. A tsakiyan hatimin nan za ka sa sunanka kai a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, za ka zo ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi sai ka ɗaga hannaye, sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha" iya nan da niyyar Allah, budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka yi wuridin nasa 1700 tsawon kwana 7, 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa da ka sai ka toni rami sai ka binne ta. In dai ka yi wannan sirri yadda muka faɗa ma, za ka ga yadda budurwarka ta riƙa nuna ma soyayya da ƙauna.